Wannan bidiyon saƙo ne ke cikin shi mai matuƙar mahimmanci da al'ummar ƙasar Mali ke nuna ma duniya. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, wannan al'ummar garin Gourma-Rharous ne da ke cikin ƙasar Mali suka fito a yau ranar 1 ga watan Mayu na shekarar 2026. Suka fito domin nuna goyon bayansu ga al'ummar ƙasar Mali, ko mu ce dakarun sojojin ƙasar Mali, bayan wata gagarumar nasara da suka samu na fatattaka 'yan ta'adda a yau. Wannan nasara babban nasara ce wadda ana jiran fitowar sakamakon aikin da waɗannan dakarun sojojin suka yi. Nan a yayin da suka shigo wani gari ne mai suna Gourma-Rharous da ke cikin ƙasar ta Mali, yadda al'ummar suka fito ƙwansu da kwalkwatarsu domin yaba ma jajirtattun jaruman sojojin ƙasar Mali fama. Sun nuna fito ne domin nuna goyon baya da irin nasara da kuma nuna yadda al'ummar ƙasar Mali suke tare da dakarun sojojin ƙasar Mali. Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon yanzu yanzu ne aka ɗauke shi gabanin wannan magariba yayin da dakarun sojojin suka shigo cikin gari. Wannan bidiyon, kamar yadda kuka ji a farko mun shaida muku cewa saƙo ne musamman al'ummar ƙasar Mali suke nuna ma duniya. Wannan bidiyon ya nuna yadda jama'a suke tare da dakarun sojojin ƙasar Mali. Ya nuna yadda jama'a suke da haɗin kai a kan ƙasar Mali. Ya nuna yadda jama'a suke alfahari da kasancewarsu 'yan ƙasar Mali. Bari dai in bar ku ku kalli cikakken bidiyon yadda al'umma suka nuna farin cikinsu da wucewar wannan jajirtaccen sojojin a cikin ƙasar ta Mali.
Je suis aux infos.
Nan kuma za ku ga jajirtattun jami'an tsaron ƙasar Mali ne wanda ɗazu mun kawo muku cikakken bidiyon yadda suka yi rakiyar motoci sitar ɗauke da man fetur guda 800 wanda suka shiga babban birnin Bamako. A yanzu haka dai motocin suna cikin babban birnin Bamako kamar yadda kuke gani, sun iso lafiya lafiya. Ya kamata fa mu riƙa jinjina ma dakarun sojojin ƙasashen AES na ko'ina a cikin faɗin ƙasashen ga na AES, wajen ganin sun jajirce a kowane lokaci domin sun tabbatar da tsaro. Wayannan motocin an yo rakiyar su ne da sojoji ta sama da ta ƙasa. Kamar yadda kuka ga farkon sojojin nan, su ne sojojin da suka yo rakiyar wa'innan motocin daga wani babban birni har zuwa babban birnin Bamako domin tabbatar da cewa wannan yanki ya sami isasshen man fetur. Ku mana afuwa, ba za mu iya gaya muku daga inda aka ɗauko wannan man fetur ba saboda yanayi na tsaro. Amma dai yanzu za ku gyara zama domin sauraron ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na ƙasar Nijar, Kawu Sumaila, ko mu ce Sumaila Amadu, wanda yake fashin baƙi akan al'amarin da yake faruwa a yanzu haka a cikin ƙasashenmu na AES. Ya yi wasu maganganu wanda ya kamata duk wani ɗan ƙasa ya tsaya ya saurare shi a cikin wata fira da aka gudanar da shi a ranar yau. Wannan za ku ji yadda al'amarin da ya sa ake ta shirye-shiryen kawo ma ƙasashenmu hari. Ga dai cikakken
Suna sauraron mu. Al'amari na ƙasar Mali abu ne wanda yake da sassarƙiya daban-daban, kuma abu ne wanda ba tun yau aka fara shi ba. In ka duba daga bayan da aka halakar da shugaban ƙasar Libya, Muhammad Gaddafi, ai daga can ne rabin waɗanda kamar suka tada borin da sunan rebel ɗin. Shi ma da sunan rebel ne aka tada, aka kai ga kama musu, aka halakar da shi ko. Yayi waɗanda daga can ne aka huto da wancan makamai. Ina ganin lokacin nan ATT ne kowa ya shugaban nasu. Ai wannan lokacin ne aka fito da wannan makamai.
Kenan daga faɗuwar gwamnatin ta Gaddafi.
Daga faɗuwar gwamnatin Gaddafi, makaman da aka yi amfani da su yawancin su mafi yawa su ne da al'ummar suka taso suka shigo. A wancan lokacin ai sun raba Malin biyu ma. Sun raba Mali biyu, arewacin Mali sun ɗauki yanki mai dama. Amma suka kafa wata shari'ar su ta musulunci da sauransu a nan Timbuktu ko da sauransu.
Suka yi ta faffashe.
To a wancan lokacin To kaga ai a wancan lokacin ina ganin an yi amfani da hilin jirgin mu ko wanda Horanshi da ƙasashe kamar su Chad.
kayayyakin tarihi. Wacce ta ce ta zo ta kama a yaƙi ta'addanci.
Idris Deby nan ya sabka da tuni na soja a wuyan shi, ai Isu ya tarye shi. A wancan lokacin soji dubu nawa Chad ta kawo?
Da man wace ƙasa ne ake aikin a wancan lokacin, tun daga man jirgin da man motocin duka? Kaga a wancan lokacin ai kamawa aka yi sama da ƙasa. To amma a lokacin da aka fara amsar ƙasai, a wancan lokacin akwai safiyar da an tashi an tunkari Kidal, Faransa ta ce a dakata.
Ka a shiga.
Ka ta yi Kidal. A wancan lokacin ne Idris Debin ya hasala, sojinsa suka koma ta ƙasa suka bi, ta ƙasa suka bi, suka koma su Chad. Tun daga wancan lokacin ake samun takaddama ko ya yi. Tun daga wancan lokacin sai aka kalla menene yasa aka hana a ta yi Kidal, saboda kamar maciji an kashe shi ba sare kan ba. To kaga tun daga wancan lokacin kuma ake samun zancen yin wata ƙasa cikin Malin. Sannan su wanda suke cewa a musu ƙasai, ai suna kukan cewar tun daga samun yanci zuwa yanzu babu su a cikin tafiyar al'amura na ƙasa.
An ware su cikin.
To kai dai abu da ya koma akwai rarrabuwar kawuna ta ƙabilu, ita kanta haɗari ne a kowace irin ƙasa ta duniya. To duka wannan suna daga cikin abubuwan da suka tattaru yau suke shaho mu kan kanmu. To su kuma wani abu da suka yi, menene babban haɗarin da ke akwai? Sai a wani lokaci kuma sai suka huto da kansu, su waɗanda suke kiranin 'yan tawayen ne. Kuma ita kanta hukuma ta Mali a wani lokaci ai tare da 'yan tawaye ne. Sun ma ji ai sun zamana, ina jin a Alje, sun sa hannu yarjejeniya na zaman lahiya. Wa ta da ta, wa ta da ta, wannan mu sani ba. Su suka tada a soja, wannan suka tada wannan, su ne ba mu sani ba. In ka kalli abin yanzu, babban haɗarin da aka shiga, ai kaga sai aka zo sai suka haɗa cewa sai suka haɗa gwiwa da Alƙa'ida da JNIM.
Waɗanda ake ganin ƙungiyoyin 'yan ta'adda ne.
Su kuma wannan duniya ta ɗauke su 'yan ta'adda. Sai suka zo su kuma masu zancen a musu ƙasa rebel. Rebel daban, ɗan ta'adda daban. To kuma a wannan lokacin kuma halau ko da rebel ɗin ne, a wannan lokacin duk mutumin da ɗauki makami da sunan zai tunkari ƙasar, sunan shi ɗan ta'adda. Saboda tun da cikin ta'addancin ake. Ka gani? To kaga nan ne aka samu kuskure, nan ne aka samu haɗari. Me duka wannan ba shi ba ne abin baƙin ciki, Zakari. Da su da suke kashe mutanen da sunan ta'addancin ko rebel ɗin, inda za su tsaya su yi aiki da hankalinsu. Akwai manyan su a ƙasashen waje. Wai wai su ne manyan su, su ne wakilansu.
Su ne jagororin.
Amma su da ɗiyansu suna can a zamana cikin rayuwa mai kyau, sunan suna cikin dokar daji, dauɗa su mata ishe su, kuma su ake kashewa. Babu ɗiyan jagororinsu, babu yan uwan jagororin, suna can a kwankwance cikin wani otal. Ake turo su ko su kashe ko a kashe su, wai da sunan za a musu ƙasa, su kansu rebel ɗin. Kaga nan wurin idan mutum ya
Abin ya koma cinikin rayuka.
Ana duniya ce muka zo da ran mutum aka ɗauke shi wani abu. Wasu mutane ne wanda ba su da imani wasu suka ɗauka a'a, rayuwa al'umma ita ce jarinsu. Cikin wannan lokacin ne muke. Saboda babu yadda za ni ka to ka tattaro ni ka bani wani irin hankali ne za ka samu ni, wani tunani za ka samu ni wanda kai kana ko Turai a kwance ko wata ƙasa wadda ba tamu ba, ka sa in ɗauki makami in zo in haɗa ƙasar mu ko in kashe yan uwana ko a kashe ni.
An kai An kai nazarin ma haɗa kan nasu ba aƙida ma ba ɗaya ba ce.
Akan wani dalili?
Su waɗanga ƙungiyoyin ta'adda su suna cewa su suna yi jihadi ne suke, ko kuma in ga kun ce tawaye ne kuke yi saboda kuna gwagwarmaya a raba ƙasa. Kaga ma an ka diba aƙidonsu ma ba ma ɗaya ba ne, kuma an zo an game wuri ɗaya.
Yau in ka ɗauki ita Alƙa'ida, wa ƙirƙiro ta? Bin Laden. Ya Bin Laden abin duniya ne ya tara, kuma shi waɗanda ya tashi da Amerika ne da ƙasashen Turai ne yake faɗa, ba al'umma ba ne yake kashe.
da ƙasashen Shi da ƙasashen yamma.
Madalla. Yau su wancan da suke cewa jihadin, yau in kusa kashe mutane, yau jihadi na tunda manzon Allah ya kaura babu jihadi, ƙarya ne. Jihadi wanda aka ce a yi ɓangaren kare iyalinka, dukiyarka, mutuncinka.
Da addini, da addini, da addini.
Kuma a jihadin halo in ka daga makami a lokacin da manzon Allah ma yake jihadin, ba malami ba ne ni. In ka daga makami, in aka daga makami, kalmar shahada barin ka ake. Yau su a masallaci ma kashe mutum suke. Diba manya gare su, siyar ka siyar, wasu ne suke sai da rayuwarsu kuɗin. Shi kanta shi kanshi wannan wani Alƙaida, wani JNIM, suna da shugabanni a waje, a can ƙasar waje, wanda su ake ba kuɗin. Dan abin da aka ba su kasa kashi biyu, su turo musu kashi ɗaya. In kuma Turawa ne, ina ɗiyansu a cikin ta yadda ake? Ina ɗan shugaban wata ƙasa ta Turai a cikin ta yadda ake? Na yi sun zazzana sunan ƙasashe su, wani Katar, akwai ɗan sarkin Katar a cikin su, akwai ƙanan shi ko ɗan uwan shi. Su ne dai 'yan Afirka babbaƙo 'yan uwanmu, su kashe mu ko mu kashe su. Shine ake ciki. Wata duniya ce aka zo kurin, duniya ta rashin imani, duniya ta mutum ba kwanyi ba ne ba. Kuma wasu suka yarda a ba su ƙwaya su sha, A ba su bindigogi da babura kurin da sunan Allahu Akbar su zo a hallakar da su, a kama su, a sa su cikin kaso na akuba, su yi mutuwar banza da wohi. Sun zo duniya a banza, su koma a banza, kuma can su haɗu da Allah da ya halicce mu. Tunda babu yadda za a ka kashe mutum wanda bai ma laihin komai ba, kai tsammanin za ka zauna lahiya a duniya ko a lahira, ka shiga cikin masifa har illa ma sha Allah.
Kadiba harin da suka kai shi gidan wannan janar, masallaci suka yi, mutane suna cikin suna jiran lokacin asuba yayi, aka zo aka yi wannan ƙuna bakin wake.
Yana zuwa harin ya ne aka yi mota ce wacce cike da mai aka je aka shiga. Yau shi wanda ya shiga yana ina? Yau kuma yanzu wani abin da ya yi menene amfanin shi? A sunan waye mutu? Sannan dangin shi ko iyayen shi wani amfani suka ci, wata riba ya musu?
Alƙawarin da aka yi
mishi na aihe shi dan ya haka.
Dukiyar da aka ce za a
Kai kana tsammanin in ga mutumin mutanen da suke wani abin, inda iyayen sun san in suka aihe su haka za su kwamace dama ba su aihe su. Kowa zai yi baƙin cikin ya gana shi a cikin wani abin. Kawai haka kawai ba wanka ba wanki da bindigogi kurin kawai a cikin dokar daji ku kashe ko a kashe ku haka kurin. Yaudara irin wannan wani irin tunani ne ma, wani irin hankali ne ma wannan? Kuma sannan su shugabannin nasu waɗanda suke tura su suna wani abubuwan, zancen raba ƙasa zance ne mai haɗari. Daga Sudan za mu kalla, an raba ta biyu. Yo yanzu sunanta Sudan ko sunanta kabari? Ga ta can fa ana maganar mutum miliyan 13 gudun hijira.
Manyan ƙasan biyu ne suke yaƙi tsakanin
Ga gidajen nan bai shigowa gare su. Ita ma Sudan ɗin ta kudu ga ta nan kullun tsakanin su mutuwa ake, yaƙin Wannan ya isa ya zame masa darasi.
ba shugabanci shi ma.
Mali ɗaya ce, su riƙa tunani ya za a yi ƙasashenmu na yankin Sahel, kuma sai su tuno a kansu wannan makaman da ake ba su. Su ba su da kuɗi wannan makaman. Don me ake ba su makaman? Don su raba ƙasa biyu a kan me? Wannan kuɗin makaman ko da sun yi ƙasar ba su ba zama lahiya, wannan kuɗin makaman sai sun biya su. Kuma biyan su ba ƙaramin shekaru ba ne, kamar yadda aka yi a Libi, waɗanda suka je aka riƙa jefa bam bam a Libi, da ga sun ƙi Libi ta zama ƙasa, har yanzu dukiyar Libin suke ɗauka suna biyan kansu.
Man fetur kullum tatsa shi ake.
Wannan bindigogin da wannan bam bam ɗin da suka jefa fa, suka ɗora wannan gwamnatin ta je kana yi kawa. Duk dukiyar ƙasar Libya fa daga cikin kashi uku, kashi biyu su suke kwasar ta. Saboda mi? Saboda wannan yaƙin da suka yi. Babu wani Bayahude mara kafiri da zai ɗauki makami ya baka don kai abin da zaka ci galaba.
Kuma har yanzu gwamnati biyu ce
ƙasa. Sai ka biya shi kuɗin makamin shi muddin baka mutu ba. Kenan ba raba Mali ba ne ba, yankin Sahara ne wanda ke daddale da arziki a ciki. Suka ce a kwashe duka a musu ƙasa, sai suka yarda. Yiwuwa aka yi ƙasa suna dubin su za su tere ta, bai yiwuwa. Suna dubin in aka musu ƙasa su za su ɗora shugaban da zai biya musu buƙata, bai yiwuwa. In ta oro sai an samu wani wanda shi rabin shi bature, rabin shi ya ɗan shi a himalin, shi zai yi mulkin ƙasar. Kuma a ƙarshe ma in suka ɗaga kai suka ce ba su yarda ba, a shirye ake a halakar da su. Ya kamata su maido hankalinsu, duniyan nan da mu da su barin ta za mu yi, walau su kashe mu ko kar su kashe mu, dama akwai makwantai a garin su kuwa. Da ta'addanci ba ta'addanci dama ana mutuwa. Su ma ko mutuwa za su yi. Kenan wannan ba tsari ba ne. Su zubda shi, su komo a rungumi Mali, a ga menene ƙasashenmu na Afirka. A yanzu ne ƙasashenmu na Afirka suke da buƙatar 'ya'ya na ƙwarai masu kishin yankin na Afirka. Yanzu ne lokacin ne ya zo yanzu, tun daga yadda duniya take, duniya ta koma kawai dole mai ƙarfi zai je danne mara ƙarfi ya kwashe mai kaya. Wannan yankin zancen Azawad ko zancen wani jihadi da yau ga su can ai da aka shiga Kidal gudu suka riƙa. Yo mai jihadi bai gudu. In dai na gaskiya ne. In ka gudu har loka ma Allah laihi. Kenan wannan zancen su tsaida shi, an yaudare su, an cuce su, mun gano da haka, su ma ya kamata su gano da haka, su tattara wannan aƙida ta ina da kisa su aje. Ba ta yi, ba ta yi, ba ta yi, wahala ce, ba ta yi. Kamar yadda na gaya ma yanzu a ce saboda Allah da Annabi, a kahin a aihe su kurin ko kuma da aka aihe su kurin aka waye gari a suka tambaya ina uwansu, aka ce a wasu suka zo kawai da bindiga suka kashe su. Ya za su yi a cikin rayuwarsu? In su ne aka ma.
Wanga matsala na waɗanga ƙasashen guda uku na AES, ko an ƙi ko an so, akwai hannun Faransa ciki.
Yau ban gane ba. Yau kana tsammanin za a bar mu wannan yankin namu na Sahel? Kana tsammanin waɗannan Turawan za su bar mu? Ba za su bar mu ba. Ba za su bar mu ba. Wannan an dinga kenan. An fara kenan me sai dai abin da yake da baƙin ciki, abin da yake da takaici. A wani ɓangaren sai aka ɗauki abin kawai uhu taɓi waƙa, ba shi ba ne. Kuma abin da yake da baƙin ciki yau, su suna yin wani abin saboda su gina ƙasarsu. Yau mu muke don mu gina ƙasar tamu. Ka gani? Su suna yin wannan tsarin ne saboda a'a, sai da suka shigo independent, lokacin da suka zo mamaya.